Wannan dambe da za a yi a nan garin Argungu. Amma muna kira, muna da 'yan dambe guda ɗai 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 a babban nauyi, mutum ɗai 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 guda takwas. Za mu rage guda biyu wanda za a yi final da su. Sannan kuma a cikin nauyi na matasa na tsakiya muna da mutum ɗai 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 guda 10, shi ma za mu rage. Da haka za mu yi zaɓe yanzu. Za mu fara da ƙaramin nauyi bayan mun yi zaɓe. Amma yanzu muna kiran da hannun Tarasa da na tsakiya, muna kiran Garkuwar Cindo da na tsakiya, da Amma Wuta Wuta da na tsakiya, muna kiran Bahagon Mai Tafasa shi ma da na tsakiya. Sannan muna kiran Ba a Shaban da shi da Bahagon Shaban da Shagon Kosinaye da Bahagon Audu Argungu, su ma muna kiran tsakiya. Kafin nan mu tafi na matasa mutum 10, za mu je ga zaɓe yanzu. Yawa, ba ka da Allah ɗan kallo su ba mu haɗin kai, ko da fari ne kai ka koma gefe kan sai mun kira ka. Wallahi da fari ne kai ka koma gefe ka ba mu wuri ka zama tsakiyar nan da Allah, ko kana cikin kwamiti ko wani kwamiti kake ko kotu ne kai, da Allah su buɗe mana can. Mutane suka can ɓangaren, da Allah ɓangaren yamma su buɗe mana can. Kuma yadda ba kowa ya koma gefe. Yawa, kuma kana tare mana sifika, kuma kana zo mana kan buhu ta rubutun ne. Ku koma can wurin, ku koma can. Yawa.
To jama'a, eh, wannan wasa ba wasan garin Argungu ba ce, kuma ba wasan garin Birnin Kano ba ce. Wasa ce duniya wadda tun ba a haife mu ba ana yin ta. Yau ƙarshe ana kawo da mu aka yin ta. Duk wanda kun ka gani masoyin wannan al'ada ce, kuma masoyin dambe ne, masoyin ci gaban dambe ne. Kamar da kalli ce muku bayani, wannan category jiya an yi category na ƙanana, yau za mu yi na middle age, sannan za mu yi na manya. To, muna da gurmaɗa waɗanda ke representing
Kamar dai da kuke kallo, za a haɗa draw ɗin shi wannan dambe da za a yi yau.
Muna da Jamus waɗanda ke representing Sokoto guda huɗu. Wannan shine tradition na wannan wasa. Kuma gobe in Allah ya kai mu, ƙarfe 3:30 za a buga wannan wasa a filin Super. Waɗanda duk Allah ya ba nasara a wannan state ɗin zai ci mota da naira 500,000. Don haka abin da ya kamata mu fara shine za mu yi draw a fara.
Masu kallon mu da sauran kamar dai da kuke gani. Ga yanan za a fara ainihin zaɓe kamar dai da kuke gani. Nan shi ne ɓangaren Gurmaɗa, za ku ga Bahagon Mai Takwasara, bakin kare na bayan dogo, a Yahayan Tarasa, Sarki Garkuwan Cindo, da su za su yi zaɓe a halin yanzu. Masu kallon mu da sauraron mu, ga dambe na gaba na an taka na matasa, inda ga dambe na farko na an shiga damben matasa tsakanin Silaka ɗan Najeriya, shine mai bulun baza na Jamus, sai Dogon Idi, Dogon Shagon Idi mai jabbaza na Gurmaɗa. Silaka ya ruɗa shi. Ga damben nan dai. Silaka, Dogon Shagon Idi.
Da cikin damben matasa shine dambe na farko. Gaba ne. Ho ho! Dogon Shagon Idi ya buge Silaka daga taka wannan dambe. Da ya yi mai one shot. Garkuwan Kurma kenan yake shiryawa domin taka damben shi da Lawalin Ali Kanin Bello, inda wannan shine dambe na biyu na matasa da za a gudana a halin yanzu a wannan gida da ke Argungu, wannan dambe na Fishing Festival. Kanin Bello kenan, shi ma ya shirya tsaf domin taka wannan dambe da shi da Garkuwan Kurma a halin yanzu. Shi ne daga ɓangaren Jamus da zai taka damben shi a halin yanzu. Masu kallon mu, ga damben na an riga an taka tsakanin Garkuwan Kurma mai jabbaza na Gurmaɗa, sai da wani Ali Kanin Bello mai bulun baza na Jamus. Wannan shine dambe na biyu da aka taka a halin yanzu. Ga dambe nan dai.
Komai zai iya faruwa, garkuwar kuma ƙarfi. Lawali na Alƙalin Bello.
Ga damben nan dai. Lawali Alƙalin Bello, Garkuwan Kurma.
Wanda kowanne zafi da zafi ne.
Ga damben nan dai. Garkuwan Kurma yana ta ruɗa shi. Inda Lawali Garba da inda lillahi. Garkuwan Kurma ya mamaye shi, ya mai duka mai kyau.
Shi ma ya sake bacewa lissafi a wannan wasa da ake fafata da kowanne.
Ga damben nan dai.
Ya yi kamar yana da kafa da garma da babban sabon garin Alhaji Abu Gida Saba Alhaji Abu Gida Saba bari.
Ga damben nan dai.
Wannan kuma da nema ke baki da bakin fama. Kurma na nema. Lawali na Alƙalin Bello.
Garba da
Lawali Alƙalin Bello. Daga Sokoto. Lawali Alƙalin Bello.
Ga damben nan dai. Ana mugun dambe. Ga damben nan dai.
Ya ga cewa ya kai wasa da ƙarshe.
Garba da ne. Garba da ne. Eho! Eho! Lawali Alƙalin Bello ya hidda Garkuwar Kurma. Lawali Alƙalin Bello ya yi nasara a kan Garkuwar Kurma. A wannan ɓangare za ku ga Bahagon Tabara na Gurmaɗa, wanda shi ma ga ya shirya tsaf domin taka wannan dambe da zai yi da Bahagon Dogon Ɗan Jamilu. Bahagon Tabara kenan, shi ma ya shirya tsaf da kyallen shi na kaftin. Wannan shine dambe na uku kamar yadda na gaya muku, inda dambe na farko Dogon Shagon Idi ya buge Silaka. Dambe na biyu a Lawali Alƙanin Bello ya samu nasara kan garkuwan Kurma. Wannan shine dambe na uku da za a yi a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani, Shagon Dogon Ɗan Jamilu kenan yake shirya domin taka damben shi a halin yanzu. Wannan shine dambe na uku da za a taka, a inda zai haɗu da Bahagon Tabara, inda zai haɗu da Bahagon Tabara na Gurmaɗa. Wannan dambe dai A nan cikin garin Argungu ne ake gabatar da shi. To masu kallon mu, ga damben nan dai an taka. Ga damben nan dai. Shagon Dogon Jamilun Bangi shine mai bulun baza na Jamus. Bahagon Tabara shine mai jabbaza na Gurmaɗa. Shagon Dogon Jamilu.
Orange gala.
Ga damben nan dai. Shagon Dogon Ɗan Jamilu.
Tabara yana kai lalibe ya samu ya masa da babu wani shagon Dogon Jamilu. Tabara.
Ga damben nan dai. Bahagon Tabara.
Abin da ake kira ya ce.
Shagon Dogon Ɗan Jamilu da Bahagon Tabara. Bahagon Tabara ya sake cin mai.
Shagon Dogon Jamilu ya cinye wannan farmakai guda biyu.
Shagon Dogon Ɗan Jamilu. Bahagon Tabara.
Ba lokaci ba, ba lokaci. Alhaji Yunusa da kuma da gilas wani zuwa.
Ga damben nan dai.
Alhaji Usman da ke bugar Lagos. Suka ce Allah sa wasa lafiya, tashi lafiya.
Alhaji Isa na ƙasar Libya. Ga damben nan dai. A har ɗauki ba daɗi. Alhaji Osama na ƙasar Saudiya. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Shagon Dogon Ɗan Jamilu. Bahagon Tabara. Da alƙalin wasa ya ce a je a shawo ruwa a dawo. Masu kallon mu, ga yana an dawo turmi na biyu na wannan dambe tsakanin Bahagon Tabara da Shagon Dogon Ɗan Jamilu.
Hannun ka ba bugu, hannun kari ne.
Wannan wasa dai ga alama ita ce ta ƙarshe a yau. Shagon Dogon Ɗan Jamilu. Bahagon Tabara. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Lokaci ya kule ma, lokaci ya kule.
Kada ku manta dai muna nan a cikin Argungu inda ake gudanar da wannan dambe na Argungu Fishing Festival.
Ya hankali ba kwata ba, ya hankali.
Ga damben nan dai. A turmin farko kowa ya ji kowa, inda Bahagon Tabara yana kai sara. Ga damben nan dai. Shagon Dogon Ɗan Jamilu ya ci jirage, inda Bahagon Tabara ya neme shi ƙasa.
Ka kure, ka kure, ka kure, haka take.
Ga damben nan dai. Shagon Dogon Ɗan Jamilu, Bahagon Tabara. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Shagon Dogon Ɗan Jamilu ya ba da point 1. Wallahi huskar Shagon Dogon Ɗan Jamilu duk ta caɓe. Bahagon Tabara duk ya nakasa mai huska. Ga damben nan dai.
Yawwa, hannun
Shagon Dogon Ɗan Jamilu. Bahagon Tabara.
Ya zuba kunne.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
An ce a je a sha ruwa a dawo. Ga masu kallon mu, ga damben na an dawo turmi na uku, inda kowa yake da point ɗaya ɗaya a halin yanzu. Inda wannan shine turmin ƙarshe kamar yadda kuke gani.
Shi ya na ƙarshe kowa.
Bahagon Tabara yana aunawa.
Shi ya turmin ƙarshe.
Wannan shine turmi na ƙarshe kuma wasa ta ƙarshe a yau, inda kowa yake da point ɗaya ɗaya. Bahagon Tabara yana da point ɗaya. Shagon Dogon Jamilun Bangi yana da point ɗaya shi ma. Ga damben nan dai. Bahagon Tabara ya kai sara.
Bahagon Tabara yana amfani da
Ga damben nan dai.
Kuma ya samu shagon Dogon Jamilun Bangi ya tsaya ya koma da kariya.
Ana mugun dambe wallahi. Ga damben nan dai. Bahagon Tabara ne dai da Shagon Dogon Jamilun Bangi. Ga damben nan dai. Bahagon Tabara ya riƙe hannun shi. Bahagon Tabara ya riƙe shi bakin layi.
Tabara ya sake aika wa Bangi. Dogon Jamilun Bangi ya sake masa farmakin hana shi gani kan idanu guda biyu.
Ga damben nan dai. Bahagon Tabara
Bangi
ya sake nema na ƙasa.
Ƙara matsowa, ƙara matso shi.
Garaba ne.
A tsaya yi daren.
Shagon Dogon Jamilun Bangi ya koro Bahagon Tabara. Ga damben nan dai. Idan wasa ya tashi haka, za a yi yes or no. Shi ne ka'idar wannan dambe kamar da yadda aka faɗa kafin a fara wannan gasa. Saura sakan-sakan a wannan wasa. Garaba na dai. Alƙalin wasa da Liti ya riga ya rubuta yes or no. Ta yanzu za a je a zaɓa, kowa zai ɗauki tashi ƙuri'a. Dogon Jamilun Bangi ya ɗauka, Bahagon Tabara ya ɗauka. Yanzu ana jira a ji wanda ya ɗauko yes or no. Bahagon Tabara ya samu nasara da yes or no.